Da ƙyar na shawo kan mahaifina har ya amince cewa na yi gasar sarauniyar kyawu a Najeriya, kamar yadda Shatu Garko ta bayyana. Shatu Garko, sarauniyar kyan Najeriya ta 44, ta bayyana yadda ta gamsar da mahaifinta har ya yarda ta shiga gasar. Budurwar mai shekara 18 ta zama mace ta farko mai sa hijabi wacce ta lashe gasar tun da aka fara shekarar a shekara ta 1957. Ta ce dama mahaifiyarta ta goyi bayanta, daga baya suka taushi mahaifinta, shi ma ya yarda kuma ya ba ta goyon baya 100%. Shatu Garkon, sarauniyar kyawu ta 44 a Najeriya, ta shaida yadda ta samu nasarar shawo kan mahaifin nata har ya amince da ta shiga gasar. Budurwar mai shekara 18 ta zama mace ta farko mai hijabi da ta lashe gasar tun da aka fara shirin gasar a shekarar 1957, kamar yadda ta shaidawa manema labarai a wata hira da jaridar ta yi da ita. Kamar yadda ta ce, mahaifiyata dama ta goyi bayana kuma tana nuna min ba wani abu mai wahala ba ne, amma mahaifina ne baya so. Ya damu don ganin gudun kada su tilasta ni in cire hijabi na ko in sa kayan wanka ko kuma su mayar da ni gefe saboda rufe surar jikina da na yi. Mahaifiyata da ni mun taru muna ba shi baki sannan ya amince. Da amincewarsa ne wannan gasar. Ta ƙara da yadda 'yan bani na iya suka shiga caccakar ta, inda suka dinga cewa za ta kai wa Boko Haram cikin gasar. A cewar ta, mutane sun dinga caccakar ta, wasu suna cewa ta koma makaranta ta yi karatu maimakon shiga gasar. Bayan tambayar ta idan ta fuskanci wani ƙalubale saboda shiga gasar, ta amsa da "Eh, ba 'yan arewa kaɗai ba, har wasu daban sun caccake ni. Wasu sun dinga cewa zan ɓata sunan gasar. Akwai waɗanda suka dinga cewa zan kai 'yan Boko Haram ko kuma makiyayan Fulani cikin gasar. Kawai share su ne." Ta ƙara da bayyana yadda lokacin da ta shiga gasar ba ta yi tunanin za ta ci nasara ba, amma ta jajirce da ƙwarin gwiwa har ta samu nasara. Garko ta lashe gasar ne a ranar Juma'a 17 ga watan Disamba, inda ta kasance mace ta farko daga Kano da ta bige mutane 17 a cikin gasar. An yi gasar ne a jihar Legas kuma ta samu kyauta kamar kyautar miliyan 10, zama a katafaren gida na shekara ɗaya, sabuwar mota da kuma damar tallata kaya da dama. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon.